Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 10. Rundunar dakarun ƙasar Sahel ya da zango suka yi, aka shiga kafa tantuna, masu fita farauta sun tafi, har aka gama can sai ga su daga da barewa. Suka zube a hankali tare da kallon shugabansu. A take aka haɗa itace tare da ciyayi, aka feɗe dabbobin, aka bankare su, sannan aka fara gasa su. "Shugaba, akwai tafiyar wata 15 har yanzu ba," in ji wani badakari da yake tsaye a gefen shi. Shiru yana zane a ƙasa kafin ya ɗago kai yana kallon shi. "Lati, ba na tsammanin za mu samu nasarar ɗauko yarinyar nan." Zabo idanu Lati ya yi yana kallon shugaban shi kafin ya ƙasa da kai shi ya ce, "Ya shugabana, ka kuma nazari, akwai wani abu ne?" Lati ya faɗa yana kallon shi. "Duk abin da na saka a gabana ban taɓa jin shakka ko tsoro ba, amma wannan karan yaƙin kamar babu nasara. Don haka zan tafi ne domin biyayya, ba wai don na samu nasara ba." Cikin gamsuwa Lati ya gyaɗa mishi kai yana kallon shi kafin ya ce mishi, "To ya za mu yi da sauran dakarun?" Miƙewa yana mai ɗaga labulen tantinsa. "Ba zan so su rasa rayuwarsu ba, ni ɗaya zan tunkari yaƙin. Idan na yi nasara shikenan, idan kuma ban yi nasara ba sai ku juya," ya faɗa yana kallon Lati da ya shiru shi ma yana sauraron shi. Murmushi ya yi sannan ya ce mishi, "Kar ka damu Lati, za mu yi nasara, amma ka sani tafiyar da za mu yi da komawar mu. Kawai ina tsoron abin da zai faru domin Sarki Arkan ba zai taɓa haƙura da burin shi ba. Kawai mu je, ko da za mu mutu ne, garin mutuwar mu ta isa gare shi da a ce mun koma babu yarinya." Shirye yana nazarin abin da Lati ya faɗa yana kallon shugabansu. "Lokaci ne zai nuna maka haka. Idan ya yi, to zaɓi yana gare mu, ko mu juya ko mu tsaya a kashe mu, amma tabbas masarautar da za mu tunkara ba ƙaramin masarauta ba ce da za mu iya murƙushe ta a lokaci guda. Masarauta ce mai cike da gashin kanta, idan har muna son galaba a kansu, dole sai mun tsaya ka'in da na'in, mu yaƙe su ba dare babu rana. Na gamsu da bayaninka, amma kar ka manta idan har muna son mu ci galaba akan masarautar sai mun samu haɗin kan wasu. Babu wata alƙaryar da za a gina ta babu ƙalubale. In ma na kishi ko na hassada shine kawai za mu samu damar yaƙarsu. Ina fatan ka fahimci hakan." Sashen Ajuji kuwa ta ce, "Allah ya baki nasara uwar sarkin gobe. Takawar ki lafiya, gaba salama baya salama. Na samu labarin mai martaba ya tafi kilisa da Fulani Aminatu." Shak ta tsaya daga taunar soyayyen naman da take yi ta ajiye shi a gefe. Sannan ta kalli Jakadiya Rama. "Ki kawo min lantana da zulai," ta faɗa wa Jakadiya haka. "Allah ya baki nasara, an gama," ta faɗa tana fita. Ta ragu ƙofar sashen Ajuji. Tsabar jin haushi sannan ta fita zuwa can wurin bayi ta sami Innayo da sarkin gida. "Sarkin gida ya gaya min yanayin da kuke ciki, sannan insha Allahu za mu duba. Kuma za a tura komai wurin mai martaba ko za a gyara sashin ku baki ɗaya." Ha ha ha, suka ji dariyar Jakadiya Rama tana faɗin, "Ki tsaya daga inda kike nan, mallakar matar tsohon sarki ne. Kuma masu fatan sake samun sabon sarki nan gaba." Murmushi Inayo ta yi sannan ta ce mata, "Sarki goma zamani goma, duk sarkin da ya zo da nashi tsarin mulkin, wannan tsarin Sarki Bello ne. Ki iya harshenki, kar bakinki ya janyo miki magana." "Inayo, me kike nufi?" in ji Jakadiya Rama. Murmushi Inayo ta yi sannan ta kalli bayin sannan ta ce musu, "Daga yau za a gina babban madafin girki a sashin Fulani Aminatu. Daga yau abincinku na safe da na rana zai fito ne daga can. Godiya miki, a miƙa mana godiya ga Fulani Aminatu." Har ta juya za ta tafi ta ce musu, "Sarkin gida zai duba abin da kuke buƙata. Ka kawo min komai a rubuce yadda zan ba wa Fulani Aminatu ta miƙa ga mai martaba, ka san gobe Laraba. Insha Allahu," ya faɗa yana mai take mata baya. Shan gabanta Jakadiya Rama tai tana faɗin, "Ke, kin zata za mu amshi wannan lamarin ne? Baki isa ba, ni ce jakadiyar masarautar Gobir tun iyaye da kakanni. Sai na hana ki motsi." Murmushi Nayo ta yi, tana mai naɗe hannunta tana faɗin, "Kar ki damu, na san darajar farin gashi, ba na son wata rana a mun haka. Jakadiya, ko mai martaba bai gaya miki ba, Ai ya kamata ki fahimta. Wani irin zaro idanu ta yi tana mai kai hannunta za ta shaƙe wuyan Innayo. Da sauri sarkin gida ya shiga tsakaninsu. Jakadiya, ki riƙe matsayinki. Kar ki yi abin da zai saka mai martaba ya kore ki a masarautar nan, domin kuwa baya son ƙananun magana da yake yawo ke ce kike fitar da shi da taimakon wasu munafukan da ke ƙasa da ke. Shiru tai tana kallon Inayo, jikinta baki ɗaya banda rawa babu abin da yake. Na rantse da Allah ba zan bar matsayina ba. Akan me? Ni ce haifaffiyar masarautar Gobir. Mu je, sarkin gida. Suka wuce abinsu cikin tashin hankali. Jakadiya ta nufi sashin Gambo ta zube a gabanta. Uwar ɗaki na, ki mini rai, mai martaba ya naɗa Innayo a sabuwar jakadiyar shi. Matsayin nan gadar shi na yi tun iyaye da kakanni. Yau ɗaya a ce za a ture ni, dariya duniya za ta yi min, ta faɗa cikin matsanancin kuka da tsananin tashin hankali. Waziri Zakariya da yake zaune yana shan kindirmo mara tsami, domin zuwan Fulani Aminatu ya saka su koyan shan madara, kindirmo da dai sauran abubuwa. Ajiye ƙwaryarsa ya yi sannan ya zuba mata idanu. Jakadiya, matsayinki bai sauya ba, kina na a jakadiyar Ajuji da Yariman Gobir. Sai dai ga mu da muka yi mubaya'a ga Sarki Bello ba za mu ɗauke ki matsayin jakadiya ba, sai dai ki haƙuri. Abin da kike aikatawa kamata yi a yanke miki hukuncin kisa. Amma da ke dattako yana jininsa ya zaɓi a barki a raye, ba ta shugabar bayi fa kawai ya kika birkita. Idan ya bata jakadiyar gida kuma fa ya zaki yi? Wani lokacin muna son abu muke haƙura da shi, amma kin kasa gane hakan. Shi yana wurin ne ba dan ran shi yana so ba. Kuma kun ɗauka yana zaune ne domin yana jin daɗin rayuwar shi, haka ya tsara mulkin shi, bai son izza da ɗagawa. Daga haka ya miƙe ya fita daga ɗakin. Rarrafawa ta yi gaban Gambo, ki yi min rai, ranki ya daɗe. Na cancanci kowanne hukunci, amma wofantar da ni akwai tashin hankali a cikinsa, ta faɗa tana kuka. Jakadiya, babu wanda ya wofantar da ke, ke ce kika buƙaci hakan. Jakadiya, mun yi iya taku da salo ne don a zauna lafiya, ba wai don mu zama masu tada husuma ba. Daga haka ita ma ta bazauran tana jin kamar ta saka baki a dawo da jakadiya matsayinta, amma ai ba cire ta yi ba, kawai ya rage mata yawan damar ta ne. Kuma haka shine ya kamaci duk masu hali irin nata. Gidan gona. Inda suke zaune babu kowa, yana nazarin wasu abubuwan ne ya cika gidan gonar. Ita kuma tana kwance kanta akan cinyar shi tana kallon yadda yake ta rubuce-rubuce. Kallon shi ta yi sannan ta miƙe zaune ta ce, Baffam, ina son ganin gidan gonar nan. Ta faɗa tana kallon yadda yake ƙoƙarin ajiye alƙalamin shi. Baffam, ya ƙwailar Baffam, ya faɗa yana tsare ta da idanunsa. Na ce ina so, bakin shi ya kai kan nata. Shiru tai tana kallon ƙwayar idanun shi kafin ta lumshe nata idanun tana jin yadda yake ƙoƙarin saka hannun shi cikin rigarta. Da sauri ta miƙe. Baffam, zo nan, ya kira ta. Matsawa ta yi kusa da shi, ya janyo ta har kan cinye shi ya matse ta yana shakar ƙamshin turarenta. Hannun shi yana murza ƙananun dukiyar Fulanin da suka mishi iyaka da ita. Bata suka yi a wurin. Wato mai martaba idan ya samu ya ƙwailashi a gefe baka jin komai, sai kawai ya yi ta matse ta yana rage zafi. Baffam, akwai mutane a nan, kuma girman ka da alkhairinka yawa ne da ita, ta faɗa a hankali tana wasa da zaren alkyabbar shi. Idan na fahimci Fulani Aminatu tana buƙatar a kame ko? Shi ma yana cikin mutuntawa, ya faɗa yana ci gaba da kallonta. Miƙe waye ya saka takalmin shi sannan ya miƙa mata hannu ta miƙe. Suka shiga zagaye gidan gonar har suka isa inda ake kiwon tumaki. Wani jaririn rago ta gani ta nufi wurin da sauri ta ɗauke shi tana kallon mai martaba. Ina uwar shi take? Ta tambayi Fulanin da suke kiwo cikin harshen Fulatanci. Uwar ta kasa, ga ta can an kyafe ta. Dattijon ya faɗa yana sunkuyar da kansa. Ayya baffam, ka ji mamar shi ta kasa, kamar in ƙura mata idanu yayi, don ba abu mai wuya bane ta fashe masa da kuka. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da ɗan ragon sannan ta ajiye shi. Suna tafiya amma dukkansu shiru suka yi. Baffam, ina ce ba za mu mutu da wuri ba ko? Ta tambaye shi. Insha Allah, sai kin riƙe jikanki. Rufe fuskarta ta yi da hannunta, cire hannun yayi yana kallonta. Kar ki sake yi mun kuka, ya faɗa yana jan kumatunta. Haka suka yi ta yawo har zuwa ɗan wani ƙaramin ƙorama da yake cikin gidan gonar suka zauna. Matso da ita ya jikin shi yana sauke numfashi, idan bai yi ƙarya ba, ba zai iya doguwar rayuwa babu ita ba. Ƙara matse ta yi a jikinsa ya ce, Fulani na, ta ce mashi. Saka bakin shi ya a dogon wuyanta yana sumbatar ta.
Kar ki ƙalubalanci hukunci na, na yi miki alƙawarin baki kariya. Muna tare ko ba ma tare, fata na ki rayu cikin aminci da salama, ba na son ko baya na ki yi maraici. Baffa ma akwai wani abu ne? Saboda maganar ka ya fi kama da wanda yake ba da wasiya. Ban sanya aka yi ba, kawai na ji ina son na zauna da kai baki ɗaya rayuwata. Ko dai yadda ka sake min ne, ban sani ba. Ko dai yadda ka bani lokacin ka ne hala. Amma ina farin cikin zama a inuwarka, ba na fatan tafiyar da za ta nisanta ni da kai har abada. Ta juya tana mai tallafa fuskar shi da duka hannayenta. Kin damu da ni ne har haka? Ya tambaye ta. Dan sunne kanta ta yi tana murmushin jin kunya. Wace hazikar mace ce za ta same ka ba ta yi fatan nisan kwana da kai ba? Yaushe Fulani na ta fahimci hakan? Murmushi ta yi ta ce, tun ranar da Baffam ya fara shigowa sashi na. Wato lokacin kika ga jarumin maza ko? Ya tambaye ta yana murmushi. Ni dai ban ce ba, ki ce mana. A'a mai martaba. A'a Fulani Aminatu. Tana ɗago kai za ta kalle shi ya sumbaci hancinta. Wata rana labari zai shafe, tarihi za ta mantu da mu, kowa zai manta da Fulani Aminatu, amma na san ni ba zan taɓa mantawa da kai ba, domin na samu farin ciki ne bayan zama da kai. Matse hannunta ya yi yana kallon yadda take ƙoƙarin ɓoye murmushinta. Wa ya gaya miki za a manta da ke a tarihin masarautar nan? Waye ta gaya miki zan manta da ke bayan a nan na rufe ki na ajiye ki? Ya nuna mata ƙirjin shi daidai saitin zuciyar shi. Tana jin yadda yake bugawa kamar me la bugawa yake fa, ta faɗa a sirirance. Haka naki yake bugawa. Bafam, ina son ɗaukar ɗan ragon nan, tausayi yake bani, ina son na kai shi cikin gida ayi rainan shi. Ƙura mata idanu ya ma rasa mai zai mata, ya ji daɗin rayuwar shi, ya ce mata, a'a, ni ma ina son ki yi rainona kamar yadda kike rainon ɗan da lago. Kai Baffam, ka yi ƙatoto fa da yawa, ta ya zan iya rainon ka? Za ki iya mana, renona da nasu da bambanci, kulawar da zaki bani ta fi tasu, ni har da ɗaukar nauyina. Bafam, ta ya zan ɗauki nauyinka? Don Allah ka ya ban san yadda zan yi ɗauki nauyinka ba, ta faɗa tana kallon shi. Za ki sani Fulani Aminatu, tun daga nan a tare da ke, sai ki san yadda za ki yi da ni, har ɗaura ni a cinye zaki. Allah ya baka haƙuri, ta faɗa idanunta yana cika da ƙwalla, alamar baki ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya. To me na shiga damuwa bayan gani? Kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki, ya faɗa bayan ya ja hannun da suka ci gaba da yawo don ya lura baki ɗaya ya gama gigita mata hankali. Haka suka gama yawon sai yamma liƙis suka fara shirin dawowa masarauta. A lokacin aka shigo da manya-manyan shanun da ake kiwo. Bafam, su ma bayan masarauta ne? Eh, bayan masarauta ne, ya bata amsa a taƙaice. Tsawon wani lokaci suka ɗauka a nan? Kallon mamaki yake yi mata, gaskiya za su kai kaman shekaru 30. Kallon shi ta yi tana cewa, ina son na ga gidajensu. To, ya ce mata. Sannan ya taɓa ƙofar, tsayawa aka yi sannan aka buɗe. Ku kai mu rigar Malam Jauro. Juyar da keken dawakin aka yi, ta wuce da su can gaba da gonar. Bukkar Fulani ne birjik sama da abin da idanunka ka iya gani. Gefe guda akwai wata fili babba da aka katange shi a tsakiyar. Alamar ana karatun Alƙur'ani a wurin. Tun daga nesa aka gaya musu ga mai martaba na zuwa, baki ɗaya mazan rigar har da shi Malam Jauro suka taho. A hankali ya fito daga cikin bukkar shi ya ratsa mutanen shi har gaban inda keken mai martaba yake. Allah ya sa ba wani abun muka yi ba, ranka ya daɗe. Mafi yawan mutanen wurin nan duk sun taru ne saboda haka. Fitowar mai martaba da Fulani ya sa suka sauke ajiyar zuciya, zubewa suka yi baki ɗayansu suna faɗin, takawar ka lafiya sarki mai daraja. Allah ya kare ka daga sharrin masu shari, gatan Gobir gaba ɗaya. Murmushi ya yi sannan sarkin fada ya ce, mai martaba ya amsa. Malam, ka tashi, yau ‘yarku ce ta zo ganinku, ya nuna musu Fulani Aminatu. Barka da zuwa ‘yar nan, lale maraba da zuwa cikinmu, barka da zuwa. Murmushi ta yi iyakar farin cikinta. Baffa ka tashi, ta faɗa cikin harshen Fulatanci, wayyo Allah. Baki ɗaya suka tsaya da mamaki kafin Malam Jauro ya kalli matar shi mai suna Habi ya ce mata, Da ada maza maza shigo da Fulani Aminatu, maza a kira 'yan mata su gyara mata inda za ta zauna. Mai martaba, zo ga bukka ka zauna. Yana tafe mai martaba yana bin bayan shi har cikin bukkar ya shiga da ya sha gyara kamar ɗakin mace, ga ƙamshin turare da yake ta fitowa daga ciki. Fitowa yayi yana mai kiran Habi. Da ada maza ki gaya wa Rabe da Ila Maza su yanka kaji a gasa shi kafin a fito magariba, mai martaba da Fulani su samu abin da za su ci. To malam, ta faɗa, sannan ta wuce ta ba da umarnin da ya bata. Ai kuwa kafin wani lokaci an gama yanke kajin kamar yadda malam ya buƙata. A ɗakin da aka kai Fulani, 'yan matan rigar da suke da aure sa'o'inta sai zuwa suke suna gaishe ta. Wata ce mai shegen kauɗi a cikinsu, sunanta Hari, amma ke ce matan mai martaba ko? Amaryar da ya auro shekarun baya, cikin tsananin kunya ta gyaɗa mata kai. Gaskiya labari ya zo mana har nan, kuma muna cikin masu mishi fatan alkhairi. Ya gode, Fulani Aminatu ta faɗa tana kallon su. Shigowar da ada da kayan abinci kala-kala ya sa 'yan matan nan amsa suka shiga jerawa a gabanta. Idan kun gama ku ba ta wuri. Kan Fulani Aminatu ta sunkuya ba ta ɗago ba har suka gama suka fita. Ayya, Inayo za ta yi tsammanin ba zan dawo ba ne. Kiran sallan magariba ya sa ta fito waje, ta yi alwala kamar yadda sauran jama'ar rigar suka yi, sannan ta koma cikin ɗaki ta samu an shimfiɗa mata abin sallah. A hankali ta gabatar da sallar tare da idarwa. Wata 'yar budurwa ta shigo ɗakin, sannu Fulani, gyaɗa mata kai ta yi tana faɗin yawwa, zama ta yi tana kallon ta. Mai martaba yana wurin baffa, shine na ce bari na shigo mu yi hira. 'Yar murmushi Fulani Aminatu ta yi tana wasa da dafaffen madaran da aka kawo mata. Ba wai ba za ta sha ba ne. Kallon yarinyar ta yi kafin ta ce mata, ya sunanki? Bingel, ta ba ta amsa ta ce. Daga haka bata kuma magana ba, kawai jin jikinta da ranta bai mata ba akan yarinyar. Fulani, ko zan dawo wurin ki ne a cikin masarautar nan nan zauna a matsayin baiwaki? Wani irin faɗuwa gabanta take kafin ta ɗago kai tana kallonta. A ina da bayi sosai, kuma ba na son Inayo ta yi mun faɗa. Sannan kina da yanci, ba za ki yi bauta ba, ki zauna a nan zai fi miki kwanciyar hankali da a ce ki je masarauta ki kare rayuwarki a bauta wa wani. Wace ce Inayo? Ta tambaye ta. Mama ta ce, ta ba ta amsa. Mamarki kuma ta biyo ki? Gundura ta yi da maganar, domin banda mai martaba da Inayo ba ta iya dogon magana da kowa ba, sai ta ja bakinta ta shiru, bata kuma magana ba, kuma bata kuma ɗago kai ta kalli yarinyar ba. Wani lokaci ƙaddaran mu tana shirye tsab amma bata riske mu ba, sai a wani sanadin na daban ne hakan yake faruwa. Miƙewa Bingel ta yi sannan ta nufi ɗakin baffanta da sallama, don ta san yana wurin karatu bayan an yi sallah. Shiga ɗakin ta yi da sallama ta zube a gaban mai martaba, kwarjinin da ya mata ya sa baki ɗaya ta kasa ko furta kalma guda da ke cikin bakinta. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. A can ɗaki kuwa kasa sukuni Fulani Aminatu ta yi, da sauri ta miƙe ta fito tare da nufar ɗakin da baffa mai ta shiga kamar an wurgo ta, domin ta ga lokacin da ya shiga ɗakin. Tana shiga ko kallon bulgen bata yi ba, ta nufi mai martaba. Baffan, mu je gida. Tashi yayi zaune yana kallon fuskarta. Dare yayi fa Aminatu. Wani irin gigitaccen kuka ta sakan mishi tana jan hannun shi sama-sama, baki ɗaya ya rikice ya ma rasa mai zai ce mata. Shikenan, za mu tafi yanzu, ya faɗa bayan ya gyara mata zama a jikin shi yana shafa bayanta. Baiwar Allah, sake baki ta yi tana kallon ikon Allah. Burin rayuwarta, babban burinta ta sami namiji mai ririta ta, yau sai ga ta tana ganin burin nan yana samuwa ga yarinyar da bata fita kyau ba, bata fita komai ba. A hankali ta miƙe tana kallon su, murmushi ta yi sannan ta fita daga cikin ɗaki. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai ya dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade